Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na Demokradiyya TV tare da ni Fatima Shehu Kacan, inda a yau muke ɗauke muku da shirin nan na Lafiya Uwar Jiki. Sai ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. Shirin Lafiya Uwar Jiki dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke dubi akan matsalolin da suka shafi al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki don ganin su ma sun bamu tasu gudunmawar. A yau ma shirin Lafiya Uwar Jiki ya ziyarci babban asibitin kunne da ke nan jihar Kaduna, inda muka tuntuɓi likita, wato Dr. Bashir Muhammad, yayin da ya yi mana bayani game da menene ciwon kunne da kuma matakan da ya kamata mutum ya bi idan ya kamu da wannan ciwo na kunne. Sai ku bi Dr. Bashir Muhammad domin jin wannan amsan daga gare shi.
Ciwon kunne, abubuwa da dama suna iya kawo matsalan ciwon kunne. Yawanci za ka ga shi ma ya danganta da shekarun mutum. So kamar a yara mukan samu na ɗaya akwai abin da muke kira trauma, ma'ana idan yaro ya ji rauni a kunne, so yana iya kawo matsalan ciwon kunne. Na biyu akwai irin su infection, wato in akwai ƙwayoyin cuta da suka shiga cikin kunne, waya Allah ko ta kafan kunnen ya shiga ko kuma ta hanci. Saboda akwai wani bututu da ke haɗa bayan hanci da tsakiyan da kunne na tsakiya. So wani lokaci akan iya samu ƙwayoyin cuta in sun shiga ta nan, sai su bi ta wancan bututun su shiga cikin kunne. So shi ma yakan iya kawo matsalan ciwon kunne. Then akwai irin abubuwan da muke kira irin su tumors haka, wato in akwai tsiro, wanda tsiron nan zai iya zama kansa, zai iya zama ba kansa ba. Shi ma yakan iya kawo matsalan ciwon kunne. Akwai kuma wasu matsalolin waɗanda ba ma cikin kunnen ba ne. Kamar misali za ka ga wani ciwon haƙori ne. So idan haƙori yana ciwo, wani lokaci sai ka ga ya ba kunnen, shi muke kira referred pain. So irin wannan, ko kuma wani lokaci wannan gaɓan nan, joint ɗin nan, shi ma lokaci idan yana ciwo zai iya ya ba kunne. Wani lokaci kuma za ka ga wannan wuya, bayan wannan ƙashin wuya, shi ma lokaci in yana da wani matsala, wani damuwa, zai iya shi ma ya ba kunne. So in kuka lura za ka ga matsalolin ciwon kunnen kala kala ne. Wasu daga cikin kunnen ne, wasu kuma daga wajen kunnen ne sai ya ba kunne. So sai in an zo ne an bincika daga tambayoyin da za mu yi da kuma yadda za mu duba marasa lafiya da wasu gwaje-gwaje, ta nan ne za mu fahimci okay, lalle ga abin da ke kawo wannan matsalan ciwon kunnen, sai a san yadda za a yi. Akwai, don yanzu idan kika ce ciwo, shin ya danganta. Idan aka samu matsala ta kunne ko ma wace iri ce, wasu za ka ko matsalan ji ko wani abu ko yana ruwa ko wani abu, duk za su kira shi matsayin ciwon kunne. Akwai kuma wanda ciwo na ciwo asalin kamar pain kenan. To shi wannan daban ne. Kaga in dai na pain ne, yawanci in ƙaramin wanda aka haifa ne, ba lalle ne kai tsaye a fahimci cewa ai pain ɗin ne yasa, wato zafi kenan ko shine zafi. So ba wai zafin ne, ba kai tsaye ne za a gane cewa zafin kunnen ne yasa yake yawan kuka ba, tunda shi dai haka ba zai faɗa cewa kunnen shi ke ciwo. Sai in an duba ne ko ana suspecting. Idan sun ɗan ƙara wayo ne za ka ga sukan taɓa kunnen su, sai a fahimci cewa ƙila akwai abin da ke damuwa. Amma dai in dai ciwo ne wanda ya shafi ko matsalan ji, ko wani tsiro a cikin kunne ko wani makamancin haka, ko kuma kaga kafan kunnen ya toshe bai buɗu ba da sauransu. So duk wannan ana samun wasu za ka ga an haife su da shi. So shi ne ake kira congenital abun nan. Shi dai kunne, kowa ya san cewa kunne abu ne muhimmi a jikin ɗan adam. Saboda kafin ma mutum ya fahimci abin da ke faruwa a environment ɗin da yake zaune, so akwai buƙatan ka ji. Don abin da ka ji da shi ne za ka amfani ka yi taking, ka ɗauki matakin abin da za ka yi gaba. Don wai Allah, kamar yanzu misali a ce mutum ya zo zai tsallaka titi, in har bai ji ba, so kaga zai sa rayuwan shi a cikin matsala, a cikin hatsari. To so ka gani, so matsalan amfanin ji ɗin kenan. Sannan shi kan shi yin magana, Dole sai mutum jin shi yana ji sosai kafin ya koyi yin magana. Don duk abin da za ka koya faɗan shi, dole sai ka ji a hankali a hankali. So shi yasa za ka ga waɗanda aka haife su ko kuma tun suna ƙanana kafin su koyi magana suka samu matsalan ji, so za ka ga ba za su iya magana ba, sai su zama kaman bebaye. So ka ji. So duk irin waɗannan abubuwan shi yasa abun kunne yake da muhimmanci sosai. So za ka ga mukan yi magana sosai mutane su riƙa kiyayewa. Once suka ji suna da matsala da kunne, ko ya ne, ko na ji ne, ko zafi ne, ko yana ruwa ko wani abu sosai, su je asibiti a duba don a tabbatar da cewa an kare wani abu da faruwa a cikin kunnen. Matakai, babban mataki na farko idan ka tun da ka riga ka samu ciwon kunnen already. So babban mataki na farko shine ka je ka ga likita. Da kaman baka samu ba ne sai mu ce okay, ga abubuwan da za ka yi don ka kare kanka daga samun. But wannan ciwon kunne ya riga ya samu. So babban mataki na farko, kar a tsaya ana je sa wancan, je chemist ka sa wancan. Babban mataki, tun da shi kunne abu ne wanda yake yana da muhimmanci sosai kuma very sensitive. So ka ga once ka riga ka rasa shi, ba abu ne wanda za ka ce bari ka je ka siyo wani ka sa ba. A'a, ka rasa shi kenan. So babban mataki shine kana samun matsalar ciwon kunne ka je ka ga likita. In so samu ne ma ka ga ƙwararren likita wanda ya ƙware wajen gefen harkar kunne. In kuma ba ka kusa da irin waɗannan wanda suka ƙware a harkar likitancin, sai ka ga likita na wato general doctor, zai gan ka ya baka shawara. In akwai buƙatan ya tura ka wurin wani ƙwararren likita ya duba, dan sai ya duba. So abin kenan. So a ciki ɗin kuma idan har ka je wajen likita ɗin, ya danganta da menene matsalan. Saboda magungunan suna nan da yawa. Yanda za a approaching ɗinsu duk daban daban ne. Ya danganta da abin da aka tarar. In matsalan ji ne, akwai hanyoyin da za a bi. In ciwo ne kawai yake yana zafi, shi ma akwai irin abubuwan da ake mashi. In kuma a'a, wurin akwai tsiro ne ko wani abu makamancin haka, duk kowanne akwai irin abubuwan da ake mashi. So abin kenan. So a taƙaice dai, idan mutum ya riga ya samu matsalan kunne na ciwo, to ya je ya ga likita, gaskiya shine. Okay. Shi kunne generally kwata-kwata ba ma son a riƙa sa wani abu a cikin kunne ko ma mene ne. In dai ba abin da ya shafi magani ba wanda likita ya bayar ya ce gashi a riƙa sawa. Amma ko ma mene ne, ko ruwa ne, ba ma tsinke ba, irin za ka ga wasu an je wanka sai a zuba ruwa a ciki, a wanke wa, duk wannan duk gaskiya bai dace ba. Duk yana iya kawo matsala. To bari ma a zo kan maganan tsinke. Shi tsinke ma, abin da ke nema, by the time ka sa tsinken a ciki, za ka iya causing ka ji rauni a wajen. So ka ga idan ka kawo rauni a ciki, so ka ga wani babban matsala ne. So ko ma mene ne, in ma har akwai ƙaiƙayi, so kamar wannan yatsan haka za ka iya ka sa haka sai ka ɗan girgiza haka, ya isa. So in har ya bai daina ba, so the next thing shine kawai ka je ka ga likita sai a duba, kila akwai abin da ke sa ƙaiƙayin nan a ciki. So shine. So maganar sa tsinke ko cotton bud da mutane ke sawa ko tsinken ashana ko na tsintsiya ko na mene ne, duk ya kamata mutane su daina. Kuma a kullum mukan faɗakar da mutane cewa duk waɗannan abubuwan bai dace ba, abin da ya kamata mutum ya sa a cikin kunnen shi. Wasu za su ce ai akwai irin dattin kunne, wane ne, wane ne da sauransu a ciki. So duk irin wannan ya kamata shi kunne shi da kanshi akwai yanda yake wanke kanshi. In har ka ga bai fita da kanshi ba, so akwai dalili, sai ka je ka ga likita. Mu akwai hanyoyin da ake bi a fitar da duk irin wannan in har ya taru ya daddale a cikin kunnen. But ordinarily wax a cikin kunne shi kanshi yana da amfani. So sai in ya fara bada matsala ne shine za a zo wurin a ga likita sai a ce a wanke. Amma ba kaman kin san wani lokaci za ka ga irin sashen haƙori sai a ce ai duk bayan wata 6 ka je a wanke haƙori, ko ba matsalan komai ka je a yi abin da suke kira S&P. So shi na gefen kunne ba haka ba ne. Da za ka ce ai duk bayan lokaci kaza ka je a wanke kunne, a'a. In ka ga an wanke kunne, so akwai dalili. So don irin ɗan wax haka da ke cikin kunne yana da amfani saboda duk wani datti da zai zo daga waje, ƙura da waye, wancan wax ɗin shi zai trapping ɗin shi, amfanin shi kenan. So amma idan har ya taru ya kawo ko matsalan ji Ko ciwo a kunne ko makamancin haka. So idan an zo asibiti sai ka ga an wanke. Amma ba abu ne wanda za ka ce ka mai da shi yau da kullum sai ka yi ba.
Likitan ya kuma shawarci jama'a, musamman masu fama da ciwon kunne, kan matakan da ya kamata su dinga ɗauka idan sun kamu da wannan ciwo, da kuma irin waɗanda ba su kamu da shi ba.
Da yawan mutane wasu abubuwa ba za ka sani ba. Mu da yake kaga kin ga muna ɓangaren kunne, so mukan gan su da yawa sukan zo a nan. So shawarar da za mu bayar shine na yanda za a kare irin waɗannan matsalolin. So cikin abubuwan kin ga akwai matsalan ƙara haka, kamar amfani da su earpiece ɗin nan a volume, high volume, kuma mutum ya daɗe yana amfani da shi. So yana kawo illa a kunne gaskiya sosai. So as much as possible za ka ga especially waɗannan devices namu na yanzu, akwai volume ɗin da in ka sa za ka ga an warning ɗinka cewa kar ka wuce wannan volume ɗin. So su masu abun nan ɗin sun san dalilin da ya sa suka sa haka. So kar ka yi ƙoƙari kar ka wuce. Kuma in ma za ka yi amfani da shi, kar ka sa shi irin for ka sa shi ya daɗe, don saboda yana kawo illa. Haka irin masu aiki wajajen wurin da ke generating ƙara sosai, ko power plant ne, ko irin waɗanda ke wurin irin su ya sunan welder haka da sauransu dai, wurin da ke buƙatan ƙara sosai. So akwai irin protective abubuwa da ake amfani da su, mufflers ɗin nan da ke hana ƙaran ya shiga cikin kunne ya kawo illa. So duk akwai su, suna nan kala kala. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutane su kiyaye. Sannan akwai wasu allurai haka da magunguna da sauransu waɗanda bincike ya nuna cewa suna kawo matsala a kunne. So amma matsalan irin waɗannan za ka ga alluran ba kowa ne suke ba matsalan kunne ba. So ba za ka gane wane ne ba wane ne da sauransu. So idan har misali aka fara maka wasu allura, kai a matsayinka na marasa lafiya na wani ciwo daban, ka fara jin wani canji a kunnenka, ko dai ka ji jinka ya fara raguwa, ko kuma ka ji kana jin ƙara a kunne wanda da can babu shi. So ya kamata ka jawo hankalin, tunda yawanci za ka ga likitocin su ba za su san ma ka fara jin wannan ba. So sai ka jawo hankali cewa ga shi fa ina jin kaza. So za a tsai da maganin dan sai a san me za a yi a gaba. So waɗannan duk abubuwan su suna ciki, da kuma maganan sa abu a kunne da sauransu, duk mutane su kiyaye.
Bashir Muhammad kenan yayin zantawar shi da tashar Demokradiyya TV a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Da haka kuma nake cewa masu kallo, sai mu tara a shiri na gaba a cikin shirinmu na Lafiya Uwar Jiki. A madadin shugaban talabijin na Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni da na gabatar Fatima Shehu Kacan nake cewa mu kasance lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.